Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم.
Haka, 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 jirwaye, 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 mai kama da wanka ne, mai kama da wanka ne, haka, haka ne, mai kama da wanka ne, jirwaye, mai kama da wanka ne, haka ne, haka jirwaye, mai kama da wanka ne, mai kama da wanka ne.
Ai na faɗa. Wato kuɗin takin nan ne fa.
Kai dan Allah.
Wallahi an gama komai.
A ai wai ni tambaye ka. Wai wannan duka tirela bakwai din ne ko kuma yaya?
Ya tirela bakwai. Ai tirela bakwai sai da su aka yi. Ai a cikin akurkura aka yi musu. Aka fara sa su silayi, suka fara wawa, aka tura musu yan kalare. Na ce a kashe ɗaya a karya biyar. To ya za a yi?
Yawa, to ni dai ma zan ɗauka.
Ɗauki ruwa?
Ba na ji ya kira kuku ya kawo nama ba, yanzu bai kawo ba ne?
Ko ai, ba ka san shirin da aka yi ne?
Bai san kawo nama.
Ai, ba ka san shirin da aka yi ba. Amma ba wani rabu baka da dama.
Sannu ku da zuwa, sannu ku da zuwa, sannu ku da zuwa. Wai, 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 wai,
Wai!
sannu ku da zuwa, sannu ku da zuwa. Wayo!
Yau ta ku ta ƙare. Ta ku ta ƙare. Ba abin da kuke yi. Kun danne hakkin talakawa, kun zo nan kuna shagalinku, to yau taku ta ƙare. Masu iya gyaran ku sun shigo gari.
Eh, ai ba zai ba. Ya za mu sai fom da tsada, mu ba wa mutane kuɗi su zaɓe mu, sannan su ce ba za mu ci kuɗi ba? Wannan ai zancen banza ne. Ihu da hayaniya da jifa wallahi ba zai hana mu ci kuɗin su ba. To talaka, mu fa mu ne 'yan majalisa, mu za mu sa a yi zaɓen, mu kuma za mu barka da zuwa sakatare.
Salamu alaikum. Alhaji.
Yauwa. Kana ji na? Mu ne masu tsaye da kuɗin fom. Saboda haka dole mu sa kuɗi yadda wani wanda za su kawo ba zai iya saya ba. Zancen banza? Eh, to ina zuwa ga sakatare yana zuwa. Eh, zan kira ka anjima. Na gode.
Ina wuni yalla wai.
Ina gajiya?
Lafiya?
Lafiya kalau.
Lafiya kalau.
To ya aka yi?
Yalla wai, motocin takin nan sun shigo ba.
Sun zo?
Sun zo. Suna sakatariya.
To, sakatariya kuma? Haba sakatare, guda nawa ce?
Eh, yalla bai. Mo trailer bakwai ne Alhaji.
Tirela bakwai. Amma kuma a tashi a kai sakatariya?
Wallahi Alhaji.
Haba, haba sakatare, ya kake abu ne kamar an haife ka a Gombe? Haba, gidajen cin yayi yawa wallahi.
Eh Alhaji. Alhaji.
Haba, abin da nake so da kai, a kwashe tirelan nan guda bakwai. Ka ji ko?
Eh.
Akwai su a kai su a warehouse. Ai ka san shi na ɓangare ko?
Na sanya.
To a kai shi a zuba a gurin. Sai a ɗebi a samu a kurkura.
Haya.
Eh.
Kana ji?
Ina ji Alhaji.
Sai a cika. Sai a kai ta Kadage.
Yallaɓai sun san da shi fa.
Sakatare, sakatare, ba na son ka riƙe min haka. To in sun sani sai mi? Dan an faɗa a gidan rediyo sai mi? Abin da nake so da kai siyasa ce fa. Me kake bata lokacin ka kake wani abin nan? Idan an kai tirela bakwai din an fara rabawa, ka ce wa mutanen garin su yi layi. Za a fara raba wannan, sannan za a biyo baya da sauran. Ka ji ko?
Shikenan ya.
Minti 30 da fara rabawa ka bar gurin. Zan turo 'yan kalare.
To shikenan.
Za su tarwatsa gurin. Shikenan.
Shikenan.
A samu ko mutum ɗaya a kashe haka ko biyu a karya. Shikenan fa. Sauran a kai kasuwa. Yawwa. Yawwa, na gode sakatare. A'a. Haba, zancen ba kai sauri. A ba wa kowane direba ba shi 20,000 kafin. Wato Baturiya, an fa daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa.
Allah.
Allah Baturiya. Ya kamata a ce yayi zuwa yanzu gaskiya bori ya hau.
Allah ko Alhaji?
A ai bai kamata ba.
To ai kai ne kake sanya.
Ba haka bane Baturiya. Fi sabilillah, a ce shinkafa kullum sai dai ruwa ita cinta. Kullum ruwa ita shiga shinkafa. Idan fa ruwa yana cin shinkafa ba za ta tsaya ta yi kai ba. Sai dai ta ringa tsawo tana barin ƙasa. Amma idan ruwa ya mutu ya ragu, to sai ta tsaya ita ma ta yi kai dan me ita ya amfana yanka.
Haka ne Alhaji, amma kai din ma ai sanya kake har yanzu ni na ji shiru ban ji komai ba maganan mu.
Ita mota?
Eh, ato.
Ta mota bari zan tura ki wurin Atiku.
Waye kuma Atiku?
Atiku wani yaro ne a Kano nan yake sai da mota.
Allah.
Allah. Nan kina zuwa Ikeja kika ce Atiku mai mota.
Eh.
Eh.
A'a, to yanzu na fara jin bayani.
Ni fa ke baki gane ba. Ni fa yanzu na fara shawara auren ki ma.
Allah.
Allah. Da kike ɗinnan kamar tsuntsun salwa makwarwa. Dauke ki kawai kai ki Abuja. Baturiya. Waye?
Sakatare ne.
Ah, sakatare. Shigo mana. Ai, yaron kirki. Abu alaikum salam sakatare.
Honorable, honorable.
Ai nan yar gidan Malida ce. Ta aiko ta daman tana jiran ka zo. Ta ce ta zauna za ka zo. Eh, ka na gajiya sakatare. Kana lafiya?
Lafiya kalau.
Lafiya kalau.
Lafiya kalau Alhaji.
Sakatare, me ya faru ne kake ramewa ta ka ko duk lissafin kuɗin ne?
Wallahi Alhaji.
Lissafi ne.
Wallahi lissafi kawai Alhaji.
To kuɗin ne anan?
Eh, su ne anan.
Nawa?
Miliyan 150 ne.
150. To madalla sakatare, sun cika miliyan 150.
Sun cika cicif.
Daidai.
Cicif.
Kai su ciki.
Shi kenan.
Kai su. Me na faɗa miki? Me na faɗa miki? Zancen banza. Ai yarinya, ya kika ganke da kike yar karaman nan yadda nake ɗin nan Alhaji.
Ai daidai.
Haba.
Wai.
Ko sai na miki gara. Eh to.
Ni zan wuce.
To madalla.
Shikenan Alhaji.
Kana ji na?
Eh Alhaji.
Zo daga nan bari ka ji. To abinda nake so da kai sakatare.
To Alhaji.
Zan tsaya ne lissafi kowa a fitar masa kasafinsa. Kai dai na san kana da kaso mai yawa.
Shikenan Alhaji.
Sannan akwai 'yan jam'iyya da suka yi wa jam'iyya wahala. Ka fahimci abin nan yana? Su kuma 'yan mazaɓar ka dage kowane yaro za a saya masa kasiya. In an sai kamar guda 10 an raba musu duk magana ta wuce.
Ta wuce.
Ta wuce. Ka je kawai. Ka ji ko? Idan ka je ofis duk wanda ya zo nema ya bana nan. Kuma ni ma zan kashe wayata.
Shikenan
Eh. Kafinta? Ya ke kuma in kika je ko da kike da mun za ba wa mun leda sako kai kice mata komai. Eh sai na fito.
To shikenan kuma.
Eh na gode.
Zan koma Alhaji.
Madalla. Madalla. Kai.
Ana cikin magana sai gashi.
Kin ga zancen kenan. Kin ga zancen ko? To abin da nake so da ki. Ni ko sai an miki garaya ne abin.
Allah.
Allah. Kin san akwai lokacin da muke kamfe akwai wani mai garaya.
Eh.
Ai ya kamata in taba miki saboda in yi mun garayan nan mutanen gari su ce sai ni wallahi sai dan majalisa in ya fara turmiki zangan zangan turmiki zangan zangan turmiki ba ke kadai kike mai ba kowa ya samu kuɗi maye ne.
Ayyo Allah, wallahi ni maganin ulsa na zo karɓa ban da lafiya. Aka ce miki nan asibiti ne.
In an ba ku kuɗi ku wa talakawa aiki kawai a yi musu.
To yanzu ba ku bari zamu musu.
Ne?
Eh. Za mu wai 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 za mu. Mun fasa ku tafi da su ku tafi da su.
Rufe min baki. Ina kuɗin suke?
Ina ake talaka?
Ina nan suna nan.
A kawo su, a kawo su, a kawo su, a kawo su.
Na faɗa, na faɗa. Na faɗa, na faɗa, na faɗa, na faɗa ya ɗauko. Na faɗa ya ɗauko.
A kawo su.
Na faɗa ya ɗauko, na faɗa. Na faɗa ya ɗauko. Na faɗa ya ɗauko. Ɗauko musu na faɗa.
Ga suna, ga suna. Ga suna.
Shi ne. Na faɗa ya ɗauko.
Ga suna.
Suna ina?
Ga suna.
Ya kawo?
Ya kawo, ya kawo, ya kawo, ya kawo.
Daga yau sai yau, duk inda aka baku kuɗi don aiki ga talakawa, to ya kamata ku yi shi. Kuma kun yi sa'a mun samu wannan kuɗi a gurinku. Ba don haka ba da za mu kashe ku ne. Kuma nan gaban haka ta ƙara faruwa, har ba mu samu ba, to kashin ku ya bushe.
Yawa.
Bari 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 Allah na.
Yawa.
Kwakwalen kansu.
Kaina kaina.
Amadudu, ai
Eh?
Ka fasa mun kai.
mu je.
To ina ka an dabe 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 dabe.
Ina ka? Mu je.
Don Allah ku yi haƙuri.
Ka fasa mun kai. Ka fasa mun kai.
Ka bi an fasa ka kai?
Ku muje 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 muje.
Wallahi ni kan gida zan tafi wallahi, daman ke ma sai da na ce miki ba zan zo ba. Ya wallahi kawai dama haka ne abu.
Allah ya taya ma. Wannan dukiyar ku ce wacce gwamnati ta ware a saya wa al'umma, a saya wa talaka taki. Takin da aka kawo muku a kori kura ɗaya ba iya takin ba kenan, na tirela 7.
Tirela 7.
Eh.
To a gori kuran ma ba ta kirki ba ce. Ba.
Kuma ƙarshe ma aka kawo muku 'yan iska suka yi ta sare-sare. To wannan ne shine ragowar kuɗin. Mu duk wani zalunci da in dai mun san an yi shi za mu shiga mu fito.
Haka yake Amadudu.
Eh?
Eh, haka yake. Wannan gaskiya ne.
Gashi nan.
Kuma ranka ya daɗe. Mu daga yanzu mun sa kafa wando ɗaya dukkan wani azalimi. Duk inda haki yake na talakawa, insha Allah za mu shiga mu fito da shi kuma mu kawo muku a raba talakawa abin su.
Ni kuma na zauna na dinga yi muku addu'a kenan, Allah ya muku jagora tunda ku maganin azalim. Ku shiga da jakan nan ku kai wa mahaifiyarku jakar.
Ba turmi maza.
A ajiye min jakan nan da kyau. Ka ai wasa da ita, a gaya mata na ce.
Amadudu, kana ina ne?
Eh? Kai kana ina?
Amadudu, to au kai ne?
Ku yi hankali dai.
Mun tafi kai daɗe.
Ku to na gode ba. Eh, na gode, na gode.
Mu je ke da ba
Taki tirela 7 aka kawo mun ya kori kura.
Ba zai yi ba. Yaushe muna da security irin wannan abubuwan suke faruwa? Abin da nake so da kai DPO, in ka sani ka sani, in baka sani ba in tunatar da kai. Ba zai a ce area ka ce kadai irin wannan abubuwan suke faruwa ba. Honorable ya mun waya, ya ce barayi sun shigo gidan shi sun saci kuɗi sama da miliyan 100 da wani abu. Ina yaranka suke? To ina so in gaya ma ka gaggauta binciko barayin nan a kawo su. Ka tabbatar an kama barayin nan nan ba da bata lokaci ba.
Yes, sir.
Kuma duk wani assistant kake nema kai mun magana.
Yes, sir. Sir, I will do any necessary to arrest that people. Kuma duk yadda za mu yi, ranka daɗe, duk irin yadda za mu yi, za mu shiga ko'ina ne, za mu kamo wa'annan mutane. In Allah da zan kawo su hannun gaban ka, ranka daɗe.
Ka tabbatar ka yi haka. Matthew. Zona.
Sir.
Duk wani assistant da kake nema, just call me direct.
Okay, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.
Haka, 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 jirwaye, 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 mai kama da wanka ne, mai kama da wanka ne, haka, haka ne, mai kama da wanka ne, jirwaye, mai kama da wanka ne, haka ne, haka jirwaye, Mai kama da wanka ne. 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 Jirwaye mai kama da wanka ne.
Baba wali.
Shehu jikan annabi.
Ka tuna da mu ranar shiga jirgin ka.
Min Allah ya sa.
A ringa yi fi sabilillahi.
Saboda Allah da annabi.
A ringa yi saboda Allah da annabi.
Saboda manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka haka haka.
Shehu jikan annabi.
Jirwaye mai kama da wanka ne. Mai kama da wanka ne. Haka ne. Mai kama da wanka ne. Jirwaye mai kama da wanka ne. Haka ne, haka ne.
Allah ya
Allah kafa.
Allah ya karɓa. Me kace?
Ko barki da haƙori ne?
Eh, ban da haƙuri.
To ai na ga alama ai.
A yo kuma ai rai haƙuri ai ba kai na fara ba, domin shi ma yau shi da daushen da yamutsin da aka baro a gida, ai shi ma ba haƙurin ne da shi ba.
Rabu da shi a madudu.
A yayin ni ka zama na haƙuri wa zawo.
Rabu da shi. Amadudu. Amadudu.
Ka gida ba kake buga fa.
An taho gidan nan.
Eh, mutum ya ce.
To. A'a, yau za a soye ki.
A'a.
Ana sa ta zo ta ce suwini.
Eh, suyi.
Suwini.
Eh, kai kwa lalle kwa ni ai kai a ni din ka tsaya. Eh, suyi ni.
Ka Eh.
Eh, sunan soyayya ka kenan?
A, wai maimakon ta ce maka kai suwi kai ba? Ko ta ce suwiti sai ta ce suwini.
Eh. A yo kuma ai a soyayya ma ai ba soyayya ne.
A ce yau za a sha soyayya.
A za a yawar kiti wa shagale walle.
Yanzu ku tashi mu tafi karma makara.
Yau soyayya za a sha.
Ba inda zani. In kin ga na motsa nan sai dai mutum ne ta zo.
Wace ce mutumiyar nan?
Ba ta labari.
A yau soyayya za a sha ai.
Yau hegale walle za a yi.
To ya kuka kusan da ta zo?
Mu ɗin?
Shi kai ya san tana zuwa.
Mu ɗin?
Alaikum.
Amin wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Ko ni?
A'a.
Au.
Me yasa kake ma haka ne?
Eh? Ha?
Eh? Lafiya lau, ina gajiya, ba gajiya, an wani lafiya, ya gida, ya mutanen gida kuma.
Lafiya lau. Lafiya galau.
Lafiya.
Na da zuwa.
Mene?
Bai ta aka haɗu.
Ka ji wai kai da baita ta haɗo maka.
Eh, bai ta wata wani shashi ne, wani ɓangare ne, wani department ne.
To, shi ne baita?
Wani shashi ne na soyayya. Eh.
Ikon Allah. Shi ne baita?
Hindu, ki zuba mana mana.
Na?
Ki zuba masa abinci.
Abinci? Ni ba zan ci abinci ba.
Ya kan ki ta mamuna, kan ki kaiwa.
Ba na jin yunwa.
Sai me? Kan ki kaiwa. Ka Allah ya sa ki ci. Na? A'a, eh shi ne. Da wannan gatarin kalaluba wannan kwana?
Eh. Amma Amadu zuwa kana mun wulaƙanci ba.
Lovely?
Eh?
Yau bai ta
To, kuma da abin da zo kenan?
Tsaya. Ye?
Yau bai ta na haɗa.
Yawwa.
Ai ka gane bai ta ko?
Ye?
Ya sani, ya sani.
San bai ta?
Beta.
A'a, kai abin kuma da cin mutunci ba.
A babu.
To, sweetie, bari in janda.
A eh? To. A'a. Wani hannu ɗaya ne ko hannu biyu ne?
Hannu ne guda ɗaya.
Ɗaya ne?
Eh, ɗaya ne.
Kamfaci suna wani ƙauye a Gaya.
Amadu Duwa, me yasa kake mun haka ne? Kaga duba mana abincin nan.
Ai ka Allah ya wadata ka da komai.
Allah? Kai kuma fa?
Allah kuwa. A'a yo ni ai daidai kima Allah iyo ni.
Wuro ke. Kana kusa da ni a Allah sai. Allah ne ba mu sa'a.
Ga sadaka ba?
To Allah ya karɓa, Allah ya saka.
To, Allah.
Allah ya biya.
Min.
Allah ya biya. Nawa aka samu ne?
100 ce.
Eh?
100 ne.
Eh, to 100 tana ina?
100 aka samu?
Eh, tana ina?
Gata.
Eh, a wannan 100. A 100, in gwa 100.
Tana ina?
Ga 100 nan, ga 100.
A lalle 100.
Eh.
Ga sautin nata nan kuwa. To ai sai a ba su 50 ko?
Eh, ba.
Ko a maduwar ne?
Ka ji maka aure ne hankali.
Kai.
In mana shiru.
Dan dogala.
In mana shiru.
A da samu wani hannun naka.
Da kunan nan banza da kunan nan wofi.
Da samu wani hannun naka.
Wanda Allah ya hana hannaye da ƙafafu.
Yau.
Kada ka faɗa.
Ni na yi da ina aljanna.
Kada ka faɗa ka.
Nawa aka bamu?
To.
Ba 100 ba, ku 50 mu 50, ko haka ba ne? Haka ne mana.
Ka san Allah. Nura.
Na.
Nura Tatiri.
Eh?
Da fani.
To, kana ina?
Da fani. A taki
Na dafa ka da alheri.
Kar ka taimaka.
Na dafa ka da alheri.
Ai wallahi. Kaga wannan abin da yake hannuna yanda ka san igwa haka nake ji yan.
Ai ba sani ba ne, ga musu.
Ba na gani amma ga igwa dina duk na harba ta kan Sai ta maki.
sai gaya musu ba sani ba ne ai. Gaya musu Amadudu.
Ina dan uwan ta
gane eh iya ina.
Kamar sa. Ka taimaka musu.
Ba shi takalmin sa mana.
Ba na sanda.
Fito! Wayannan fa na cikin motar ba ku fito ba? Fito da su. Ku fito ba ku sha lugude wallahi.
Subhanallah.
Kwanta. Kowa ya kawo abin da yake jikin shi.
Ina za mu? Ina za mu bi?
Amadudu.
Kowa ya kawo su da abin da yake hannunsa.
Makafi ne wa. Amadudu. Ina muke ne nan?
Za kawo. Za kawo.
Kai kawo.
Ga wannan ya mutu ba.
Amadudu. An mutu ba.
To.
Kai ne ne. Au, kai ne?
Eh.
Tashi, tashi, tashi maza.
Shiga mota. Wannan wa aka kashe?
Amadu, Kana ina?
Eh? Ina jin ƙanshin wani nan haka.
A'a, ni ne. Ga sannan. Kana ina?
Ina ne ƙofar?
Ina mota ne?
Ina mota?
Ina mota? Ina mota ne?
Za ku ji cewa malaman asibiti za su tafi yajin aiki.
Yau za sha labaru.
Amadu ne?
Na'am.
Ga mutuniyar nan fa.
Kai!
Za ku ji wani labari mai kama da almara. Wai wasu makafi sun kwaci al'umma daga hannun 'yan fashi. Ga kuma labaran dalla-dalla.
Eh, ƙwarai kwa murya
A yau ne kwamishiniyar lafiya ta kai ziyarar bazata ga babban asibiti.
Sai dai kuma har yanzu ban ji ƙanshin ta ba.
Ah, to ya kai banda abin ka ce za ka ji ƙanshin ta a cikin talabijin.
Eh, amma kuma muryar ta gashi nan yanda kika sa ana ruwan sama. Kin san ruwan sama in ana ruwan sama zai ki ji shiru haka maganar baiwar Allah nan take shiga jikina.
Wallahi ga muryar ta nan na ɗauka ran gaddau. Ita ce wallahi.
A dama.
Mun samu rahoto daga rundunar 'yan sandan jiha ta bakin jami'in hulɗa da jama'a, inda wasu makafi suka kuɓutar da mutane daga hannun 'yan fashi. An samu salwantar rai guda, sannan kuma rundunar 'yan sandan tana ci gaba da bincike. Wannan abin ya afku ne a titin bypass da misalin ƙarfe 3 na rana. Ƙarshen takaitattun labarin kenan, sai an jima.
Kun ga ba? An samu labarin wasu makafi suna ta abin da suka ga dama a garin nan.
A'a, kama te. Kama te. Da an same su ma makamin nuna su za a rinka.
Ai garar da ba a same su ba.
A'a, shi ne magana. Shi ne magana.
Da wanka ne. Haka ne. Mai kama da wanka ne. Mai kama da wanka ne. Haka ne, haka ne.
Amadudu?
Mai kama da wanka ne.
Amadudu?
Nan?
A wacan unguwa muke ne nan?
Nura?
Eh?
Nan?
Eh.
A je ka da fari muke.
To.
Ko ba haka ba ne ne?
Haka ne, je ka da fari.
Ha?
Ai na sani.
Ai ni kowace unguwa sautin ƙanshinta daban, haka kowane gari sautin ƙanshinsa daban.
Yawa, na san haka Amadudu.
Ni ai sunana mai sautin ƙanshi.
Na san haka Amadudu.
Sautin ƙanshi.
Haka ne.
Me ake buɗa ni ne?
Nawa aka samu ne? 500 ce ko 1000?
100 ce, amma akwai bayani.
Ko?
Eh, bayani ne.
Yawwa. To. Haka ne.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kai, kai, kai. Me kawo ki gidan nan?
Tambaya nake. Ina neman Hajiya Hasiya mai hancin gwal.
Kuma sai kika ƙetare duk gidajen da suke anguwan nan kika shigo wannan gidan kin zo yanzu neman mai hancin zinariya?
Haba malam, kai fa musulmi ne. Ni kuma tambaya fa nake. Daga tambaya kawai sai zama faɗa? Ka ce mun ba nan ba ne wani kama gabata. Menene kuma na wani magiyan ka
Fita! Fita!
Ni zaka ce wa mutunci?
Zaki kuma shi da waye? Shi da waye? Wannan hayaniya haka?
Fita!
Kai?
Ba za ki fita ba?
Ni za ka rashin mutunci?
Kai mai gadi?
Tambaya?
Ya haka? Me yake faruwa?
Kawai daga tambaya ya tsaya yana min tsawa?
Yi haƙuri Hajiya. Ki haƙuri. Me ya faru ne? Wa yake nema?
Kawai daga tambaya ina neman Hajiya Hasiya mai hancin gwal.
Hajiya Hasiya Mai hancin gwal.
Mai hancin gwal.
To amma wace irin sana'a take yi?
Eh to, tana sana'an fili da kuma gidaje. To shine akwai muna so mu siya gida ne. Shi yasa sai aka haɗa mu da ita, aka ce in mun zo layin nan daga mun tambaya gidanta ba batacce ba ne, sananne ne. Shi yasa nace na zo. Kuma da na zo na tambaya sai fara mun magiya.
To an ba dan ba. Ke ma Hajiya ai kin yi kama da mai hancin gwal ne. Allah kuwa.
Haka sa ni dariya wallahi.
Allah kuwa. In ba za ki damu ba mu dan shiga ciki ki dan sha ruwan sanyi sai ki huta. Idan kika huta kafin nan kila na tuno wace ce Hajiya Hasiya mai hancin gwal a unguwar nan. In yi so sai in haɗa ki da yaro sai kai ki.
No, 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 kar ka damu. Ai tunda dai ba gidan ba ne, kar ka damu ba komai ai.
Kai, kai, na san abin da mai gadi ya miki na ranki ɓaci. Hajiya kar ki damu, an ce ka girmama bakonka. Ya kamata ki zo ki gidan nan. Ai a dan girmama ki ko ba haka ba? Mu je ki dan sha ruwan sanyi ki huta. Ko ba haka ba?
To ba matsala, ai kai babba ne.
Yawwa, yawwa Hajiya.
Ba za ka ce a ja ta kayan sanyin ce a'a ba.
Alhamdulillah. A'a, in ba dan abu mai gadi ba. Ai ba irin ku ake watsawa ba. Ko ba haka ba?
Ai kar ka damu. Wallahi kar ka damu. Ni kawai daga tambaya kawai sai dinga min.
Ai ba irin ku ne ya kamata a dinga watsawa ba. Ko ba haka ba? Akwai irin wani muka dinga. Shigo, shigo, shigo. Shigo, shigo. Ai rashin sani, san Bahaushe yana magana. Ya ce a rashin sani karen bebe ya kori. Bismillah, zauna nan. Ya zauna nan. Yawwa. Sanda zuwa.
Yawa.
Ya sanda zuwa. Kai kin sha rana. Kai.
Wallahi.
Ina zaune a nan sai nake jin hayaniya. Na ce to mai gadi kuma da wa yake hayaniya? In ba dan halin mai gadi ba ai ba irin ku ya kamata wa hayaniya ba.
Wallahi. To abin da na gani dai daga tambaya, abin ma da zai baka mamaki daga tambaya, sai kama min iko?
Ko ba haka ba? Eh. To ki haƙuri. Ba za a ƙara ban Allah yadda.
Komai wallahi ba komai.
A'a. To ya kika gida?
Gaskiya gida masha Allah tabarakallah.
Gida yayi.
Gida yayi.
To wannan me kika gani?
In dai a duniya ne gidan nan yayi.
Eh. A nan Federal Locus suna da gida irin wannan sun kai uku.
Sun kai uku?
Kwarai kuwa.
To.
Wani an riga an gama komai kamar da kika kama wannan. Eh. Saboda haka to da farko tukuna Hajiya, me sunan Hajiya din?
Gaskiya ne.
Sunana Hindu.
Hindu. Wallahi kin ci suna.
Ai wannan ma dun ban yi wanka ba ne, ina sauri saboda ina da bukatan gidan nan.
Wallahi kin ci suna. Don wallahi kin yi kama da Indiya. To, da farko tukun, a me kika ce ma kin zo nema?
Kamar yadda na maka bayani ɗazu.
Eh. Eh.
Dama gida nake nema ne wanda zan saya.
Na'am.
Sai aka kwatanta min in na zo Federal Locus in tambaya Hajiya Hasiya mai hancin gwal.
Eh. Eh.
To ita da masana'anta ne. Tana sayan gida da filaye da ta gina ta sayar. To kuma shine ka zo ka iske muna wannan hayaniya da mai gadinka.
Allahu akbar. Ai waɗannan ma suka turo ki gurin Hajiya Hasiya mai idan aya mai hancin gol. Ai rahin sani ne. A Federal Locus ga baki ɗaya. In ana magana kuɗi daman daga yaya na sai ni.
Ku biyu.
Eh, mu muka fi kowa kuɗi.
Gaskiya ne.
Duk motocin da ke ga suna wucewa. In dai kin rubuta Alhaji, in dai kin ga rubuta Alhaji Kawo, to ta wace.
Gaskiya ne.
Saboda haka maganar neman gida da kike yi na sayarwa nan Federal Locus, ki rubuta daga yau kin samu. Domin Bahaushe ya yi magana, ya ce faɗuwa ta zo daidai da zama. Akwai wani gida kwanan nan na mallake shi.
Kwanan nan?
Kwanan nan na mallake gidan. Akwai wani ɗan uwana da nake gaya miki, yayana ne. Allah ya bashi kuɗi, ya tara, ya tara, amma kuma baya ci.
Baya ci kuɗi.
Baya ci. Sai Allah ya ko kawai ya ɗauki abinsa, ya rasu. To daman matar shi da kawai ya auro ta, kuma ƴaƴa ƴan ƙanana ya bari. To dai na sanya dai na san hikimar da ne dai na mallaki gidan. Yanzu haka takardu da komai da komai suna hannuna.
Ban gane ba, kaman ya kai?
To ke sai kace ba ya ƙasan nan ba.
To yanzu kana nufin cewa shi wan naka ya mutu.
Ya mutu.
Iyalansa ka kore su, ka mallake gidan.
Daga faɗawa wani ma.
Yanzu kana nufin takardun gidan yana hannunka?
Na riga na mallaki komai da komai, takardun gidan da komai yanzu suna hannuna. A taƙaice ma maganar da ake yi, matar tasa da 'ya'yan duk na kora su ƙauye, sun koma ƙauye, can ƙauyen da ƙauyen ƙauye.
Yanzu haka suna ƙauye, kai dai yanzu dai kana nufin cewa ka kora su gaba ɗaya, yanzu ka mallaki gida ya zama naka a hannunka da takardunsu.
Suna ƙauye. Gida komai da komai.
Gaskiya ne, kaga ba labari.
Saboda haka yanzu magana da muke an yi komai da komai, takardu suna hannuna. Inda kaman a ce ma ke dan ba da wallahi sauƙi zan miki. Inda zaki ba da dan haɗin kai, in an ce eh ki ce eh, wallahi sauƙi zaki samu.
To ni ba abin da na zo nema ba? Ta ya za ka ce eh in ci a'a bayan shi na zo nema?
Tunda na gane kaman ke kaman yar hannu ce. Inda ma zaki yadda yanzu mu dan shiga ciki a dan huta. Sai na dan fito ɗin takardun baki. Ki tafi da su, kin yi su ki je ki shawara. Wani gidan ba boyayyen gida ba ne. Gobe ƙarfe 8:30 sai ki zo kawai sai a yi ciniki a gama, sauƙi zan miki.
Haba Alhaji, ka dubi yadda kake da kimanka, da arzikinka, da komanka.
Eh.
Haka kawai a haba, ai sai ka bari in je ma tanadi.
Kin san ba waje ce da zafa zafa ke dokan ƙarfe. A dan shiga dan huta.
Baka fahimce ni ba.
Eh.
Saboda ka ga yanzu ɗin kaya ka ce ƙarfe 8, kuma ni a rayuwa na duniya ban san in bata mutum shi ɗinsa. Ka bari kawai gobe ƙarfe 8 in na zo kawai ma sai ma kuma menene ma kafin sai mu wuce.
Hello? A na yi tafiya bana gari. Eh, bana gari. Hello. Malamai? Ku kuma me za ku gidana kuma? Malamai, me kuka zo yi gidana na ce?
Kamar yadda muka yi alkawari da kai ƙarfe 8:30. Shi yasa na saka agogo saboda kar na samu saɓanin lokaci. Za ka gaggauta fitar da takardun gida ka ba mu ko jiki ya yi tsami.
Haba Hindu.
Azzalimi, macuci, ɓarawo.
Hindu.
Wannan kaɗan ka gani daga cikin irin aiki irin namu.
To, laifin mai ne miki to?
Za ka rufe bakinka ko na ragargaza maka ƙwaƙwalwa.
Na rufe, yi haƙuri, na rufe.
Ha kai. Tashi ku je ka bata takardu.
An gama.
Minti 2.
Sasha! Jami! Ki ɗauko. Gangaren sabuwar dalma zai miki rawar kai. Matsiyaci.
Irin ku ƴan banza, annamimai, azzalimai. Sai Allah ya ƙarar da ku, ƙasa ta zauna lafiya.
Photocopy ne ko original?
Wallahi, wallahi, wallahi. Asalin takardun ne wa'annan.
Da photostat ne da sai Kwalwarka a kas.
Ban zuwa nan. Ban sunan.
Allah ya taimake ka. Azzalimi.
Haka ne.
Baƙin munafiki.
Shi ne.
Daga yau sai yau. In muka ji ka je za mu mayar da matan nan takardun gidanta, mu dawo da ita gidanta. In muka ji ka je ka tashe ta, to ƙara kwana ka ya ƙare.
Wallahi ba zan je ba, ba zan ma je ba.
Ka mutu.
Kama je mana.
Azzalimi mutuci. Irin ku ne kun hana ƙasa ta zauna lafiya saboda ba kwa bai talaka hankali.
Komai da talaka ba komai ba. Kawai ba su sai ku ringa cinye hakinsu.
Wawa.
Da irin ku a Najeriya.
Dan Allah, dan Allah, dan Allah.
Gwara kantu. Guys, move!
Jirwaye mai kama da wanka ne. Mai kama da wanka ne. Haka ne. Mai kama da wanka ne.
Abin da ke faruwa kenan. Ka kuma bai kamata a ce a matsayin ku na ma'aikata, wannan aikin ku shine ku kare lafiyar mutane da dukiyoyinsu, a ce haka tana faruwa ba. A ce a zo har gidana a tare ni, ni da iyalaina, a ƙwace mun kuɗaɗe na, a ƙwace takardun gida da waɗansu muhimman takardu. Kuna nan a gari DPO. Irin haka abu mu ji daɗi ba.
Bare kuwa.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Waɗansu mutane ne masu kama da makafi.
To.
Amma waɗannan aikin da suke yi wannan ba aikin makafi ba ne.
To.
Saboda haka sun shigo har gida, sun karɓi takardun gida, sannan sun karɓe kuɗi kusan miliyan 2 da wani abu. To don Allah DPO ina so a baza yara.
To.
Lungu da saƙo duk yadda za a yi a kama waɗannan mutanen.
To.
A kama su kafin su salwanta mun da kayana.
To. To. Ah, Alhaji, ina so ka sani mu 'yan sanda aikin jama'a muke.
Haka ne.
Ba za mu taɓa yadda da duk wani ɓata gari, da duk wani mugu, ko wanda zai fake da wata bara don ya cutar da al'umma ba, ba za mu taɓa yadda da wannan ba.
Haka ne.
Kuma wa'annan mutane da kake faɗa, tuni labarinsu da ya zo mun kunne na.
Eh. Eh?
Ina da labarinsu.
DPO, kuna da labarinsu?
Ina da labarinsu.
Innahu ala rajaihi laqadir.
Yawwa. Kuma yanzu kaya tsinke gindin kaba.
Yawwa.
Tun da aka yi haka, Alhaji, zan baza yarana. Za su shiga lungu da saƙo. Duk inda mutanen nan suke, ko ƙarƙashin ƙasa suka shiga, sai an zaƙulan musu.
To alhamdulillah.
Ka saurare ni.
Yawwa.
Daga yau zuwa gobe, in Allah ya yarda, duk abin da ya ɓata naka, in Allah ya yarda za a da shi.
Eh. Alhamdulillah.
Yawwa. Duk wani makaho ma ta shafe shi.
To abin da yasa na kira ka kenan.
To.
Kuma dan Allah dan Annabi DPO a ƙara ƙaimi kan ƙaimi.
Za a yi.
Kuma DPO ina so idan ka tashi da yamma.
To.
Dan Allah dan Annabi kafin ka wuce gida ka biyo ta nan.
To.
Eh, ka biyo ta nan, kanka ci komai.
A biyo din.
Ka biyo kawai.
To shi kenan.
Eh, ka biyo.
To shi kenan.
Yawa.
Alhaji.
A huta lafiya.
Na gode.
Madalla. Eh. Irin mu ana bin mu har gida ana mana haka. Mu kenan masu ƙarfi, to marasa ƙarfi kuma ya kenan.
Ah, Inspector.
Yes, sir.
Za a fita duty.
Yes, sir.
Abin da za ku yi, duk inda kun ga makaho ko makauniya a kama. Ba tsoho ba tsohuwa. Duk wanda kun gani ku kama shi.
Yalla bai makaho kuma?
Sabon doka ne mana. Lalle ba sauƙi, duk wanda kun gani ku kama shi. Ku ditani nashi. Kana so ka yi afi mene? Tafiya. Ka ji abin da lafiya maka. Ba sauƙi, duk wanda an kama shi a jitani nashi.
Yalla bai na ga mai ido ɗaya fa.
Kama.
Mai ido ɗaya?
Kama.
Hajiya.
Na'am.
Ga takardan gida, takardan gidanki ne, hakkinku ne. Wanda Alhaji Kawu ya zalunce ku, ya cuce ku, ya cinye hakkin marayu.
Wannan ina kika samo takardun nan kuma?
Ai to mu a kasan nan duk inda ake cuta aka cuce mutum zuwa muke mu je mu kwato wanda aka zalunce su mu ba su hakkinsu. Saboda haka abin da nake so da ke, ki karɓi takardar nan ki tara yaran ki ku je can ku tare a cikin gidan nan ku zauna.
Hanya yarinya ba za ku mu bita da kulli ba kuwa?
Ke ba abin da zai same ki, ki tare yaran ki ku je ku zauna, an riga an gama komai.
Ai yara na nake tunani. Yara na nake tunani kada zuwa hallaka musu. Yara na nake tunani ki mayar musu da takardun nan ni ka na yafe.
To ai ba zai ki ce in mayar musu ko kin yafe ba. A'a, ba a yafiya da hakkin marayu. Hakki ne nasu ba naki ba ne. Hakkin marayu ne. Babu abin da zai same ki idan ya zo ya tunkare ki ki ce ya kai kotu. In ya kai kotu mu ko muna biye da ku.
To, na gode.
Ni zan koma.
Anya takardun nan kada zo a kashe mu yaya kan dukiya. Ubansu ma da ya nema ya tafi ya bari. A zo a kashe mu yarana. To, Allah kai na bar komi. Ka taimaka mu ga kan yaran nan.
Saboda haka wannan doka ce. Yaro ko babba duk makahon da kuka gani a garin nan a kamo shi lalle lalle sai an kawo shi ofis an bincike shi. Yes sir. Kai ko ido ɗaya ne da mutum. Kai ko ido ko kun ga mutum idan sai yana ciwo ne ba ku yarda da shi ba, ku kamo shi ofis sai lalle za mu bincike shi. Yes, this is an order.
Yes sir.
Kun gane ko?
Yes sir.
You can go.
Yes sir.
Ku je.
Basa akwai wata mai wasu makafi guda biyu jagora. Waɗannan makafin gaskiya sa taimaka suke.
Ya ke kasan suna taimakon mutane.
Sa'ai bincike ya nuna idan suka je baran nan bayan sun dan samu abin da suka samu yan guragu da kutare da sauransu makafi na wurin.
Hey, come on.
Wata wasu suke.
In gaya maka ka kamo mutane ka ce mun suna taimakon mutane?
Yes, No sir.
Are you telling me my job? Kawai shi a kawo shi nan.
Yes sir.
Kana wannan kana gaya mun aiki ne? Look at this guy. Are you telling me my work?
Wayannan kuma wasu waye?
Ni ma ban san su ba, me muka yi?
Suwaye? In ka je ka yi bayani. Suwaye suwaye? In ka je zaka gane su waye ne.
Muje muje Muka je za ku bayani.
Muje muje.
Na abinci muka fito.
Muje.
Muje muje.
Bara ko da fashi. Me muka yi? Muje muje.
Fitsari ya kamata a dinga katse shi. Bari waje. Kai. Fitsari akwai daɗi. Yawwa. Itala.
Allah kawo tsuntuwa. Allah kawo, Allah kawo tsuntuwa. Allah kawo tsuntuwa. Allah kawo tsuntuwa. Tsuntuwa.
Wallahi ƙari muka samu yalla.
Allah kawo.
Allah kuwa ƙari muka samu.
Tashi tashi tashi. Taso. Rike sandar, riƙe sandar. Kasan sandar ce illa, riƙe sandar.
Wai wannan.
Rike sandar.
Wai wannan.
Muje muje muje. Rike sandar.
Allah ba ai. Mati.
Tashi tashi. Rike sandar.
Sandan ce illa riƙe sandan.
Wa wannan? Kare ne ko? Kare ne wai? Kare ne wai? Kare kai yana ba wannan ai mai cizo.
Zai bayani.
Mai cizo. Mai cizo ne. Mai cizo. Mai cizo ne.
Sai an kawo mota.
Mai cizo ne. Mai cizo ne.
Wannan ai haka za a samu hanko.
Mai cizo ne.
Ina hankon ne labai.
Ina hankon ne labai. Ina hankon ne Ina hankon ne labai.
labai.
Mu je. Kai wannan sai an yi wa ofis an kawo.
La ha la ila na hau jirgin sama. La
Ina jinki.
Yawwa. Wai da ban so nake in gaya maka, ka san an samu matsala a hanya. Tsakanin masu gani da marasa gani, watan makafi ke.
Ye.
Har ma an yi harbe wasu sun rasa rayukansu. Kuma wai makafi su suka yi saving ɗinsu.
To me ya saving kuma?
A wani tsohon ƙarfe kenan ku.
Wani tsohon Watan in aka samu ɗan matsala, wani zai taimaka?
Sabon langa-langa shi ake kira.
Yawwa, taimako.
Eh, taimako shi ne.
Makafin ne suka taimaka?
Wallahi.
To shi kuma makaho ina ma yake da ganin da har zai taimaka wani?
Ai ka gani.
Bismillah.
Ni mutane suna ban mamaki.
Ku kuma mutane ne wasu iri. Da kun samu ɗan labari sai kuma a ta rubuta ana yaɗa.
Kai kana ganin ba zai yiwu ba ne?
Kai wannan kuma kaji wata almara wajen mutum ne.
Zai yiwu a Madudu, amma a wasan kwaikwayo ko?
A to ko a wasan kwaikwayon dai. Ai ba irin wannan ba.
Haba.
To makaho ina ta kansa ina zai har zai taimaka wani?
Shi ni ma na gani, amma dai su suka taimaka.
Kuka yi ta yada?
Muka yi ta yadawa.
Allah ya ba ku sa'a.
Ni wani abu sai riga ban mamaki, wai abu a wai a ce jarida.
Ni ba jarida ce.
Ko yar mece ke? To ita wannan jarida wai ya take?
Ni fa jarida ba inda take burge nin ga an kunso mun kosai a cikin ta.
Ba mutum da yake rubuta ta ba?
Jarida?
A Madudu.
Eh?
Ka rabu da wannan.
A.
Ba ne ku ringa ja.
To Ai ni namiji ne, ni dole in tubure.
kai ba.
Dole in tubure. Ai kaman in ba haka ba za a kauda wannan magana.
Haka ne ba.
Abin nufi in aka yi wanke-wanke datti na gurin ba kwarin ruwa ba za a yi abin ya tafi.
Gaskiya ne.
Allah wallahi.
Kenan magana na ka kwara.
Ayo kuma maganar ki mu jin ta mukai kawai. Ma makaho a ce makaho.
Kuma da bindiga.
Ke ma abin ya baki
bindiga.
To shikenan, tunda ka ja na ja ba matsala. Sweetie na.
Shikenan.
Amadudu?
Na.
Hada soyayya kuma?
A.
Wai aka ce sweetie.
To kai ba ka tsaya ba baho.
Wallahi ni ko gani nan wai sweetie. Soyayya kuke kenan.
Eh.
Allah ila.
Ko za ka
To Allah ka mun ni ma daidai ni.
Kai kana shirme ne. Ai kaman a ce.
Ina makafin?
Suna
Wa ya gama ne fashi ne su? They are just common suspects. Mu ji a su. Ɗan fashi kuma? Makafi? Gidan sanata? Okay, to thank you. Kace mun duk makafin nan kun gama kama su. Yanzu ga makafi sun tafi gidan sanata sun yi fashi.
Ni fa ranka daɗe harkar nan ina ganin akwai aljanu a ciki wallahi.
Aljanin ya wuce irin ku. Kun kasa kama makafin garin nan gaba ɗaya? Ka je ka releasing ɗinsu. Okay, sir.
Ya fa abu wannan fa ne fa ya ishe da.
Yau honorable ina jin ka.
Ka gane?
Eh.
Ina ganin zan iya ce da su makafi saboda me har da ya jagora. Babbar matsalar a cikin magana shine suna ƙoƙari fa su ja kunne na ne. Da lalle lalle aikin nan da aka bayar wadda za a yi wa wannan constituency a yi shi ko kuma a tona mun asiri. To kaga wannan al'amari zai jawo ƙoƙari da nake yi na maganar tazarci sai su ɓata mu shiri. To saboda haka na ce to ya kamata in nemo ka ofisa, ka zo ka yi ƙoƙarin da za ka yi a ɗauki mataki ƙwaƙwara a kamo mun su in gansu da idanuna.
To wato duk dai na fuskance ka honorable. Ai daman waɗannan mutanen sara kai akan gaba.
Alhamdulillah.
Akan neman su muke. Muna kan neman su, amma yanzu tun da ka riga ka kawo wannan matsala, wannan maganar, yanzu za mu matsa kaimi Mu tabbatar mun danƙo su, mun kamo su, mun cafko su, mun gurfanar da su a rundunar 'yan sanda, kuma mu kirawo ka.
Yawwa.
Ka lakace musu hanci, sannan ka faɗi irin hukuncin da kake so a yi musu.
Oh, officer.
Eh, ai ni da kai din ai ba wani abu nan.
Ba matsala.
Allah wallahi.
To kamar yadda aka saba.
Eh.
Kamar yadda aka saba.
Eh.
Shirin da ake maka na kowane lokaci. To na wannan karan za mu gane.
Eh, yawa. Eh, damar rufin ɗakin matata ne dan ɓare.
Hab, kai kuma kar ka daga hankalin kamar.
Wallahi nake abin nan wallahi.
Haba officer, kar ka daga hankalinka.
To, ba komai wallahi.
Ba wani abu wannan.
Eh, ba komai.
Kai kan da komai ya abun nan, ka samu yadda ka saba samu.
Ah, to ba matsala.
Yawwa.
Eh, yanzu ba wani abu dai ko?
Wannan shine. A ba wani abu officer, kar ka damu, kar ka damu.
Eh, kar ka damu officer. Ko ɓarin goro babu? Yawwa. A taƙaice kun san abin da yasa na kira ku ko?
Haka ne.
Eh, saboda kun san lamarin namu ne, al'amarin is very sensitive.
Haka ne.
Ba ma so ka san muna abin nan wani ma ya ji yawa.
Kai zancen ka kafin mu shigo duk mun dudduba gurin.
Eh, ba komai ko?
Kai zancen ka kawai.
To. Saboda da akwai wani abu ne da ya wuce ya shige wa rundunar 'yan sanda kai, ya caja rundunar nan ƙwaƙwalwa.
To. To.
Saboda wasu laifuffuka da suke faruwa. Abin da kuma ya ƙara caja mana kai a nan shine wai kai jama'a. Laifin da yake faruwa, wai abin da yake faruwa da muka kasa ganowa, wai duk abin nan wai makafi ne suke wannan abu. Wallahi makafi.
Su masu aikata laifin.
Masu aikata laifin makafi ne.
To.
Amma mu da idanmu mun kasa ganin su. To saboda jin labaran ku da nake yawan yi, to shi yasa da na duba na ga record ɗinku cewar ku za ku iya wannan aiki, shi yasa na kirawo ku saboda irin leƙen asiri da na duba a cikin record ɗinku kun yi, da irin investigation da abubuwa na ɓoye kuka fito da su sarari.
Haka ne.
Dalilin da yasa na ce lalle ku zan nemo ku mana aikin nan. Saboda haka rundunar 'yan sanda ta ba ku assignment.
To.
Wannan shine ake kira assignment. Lalle lalle a matsayin ku da 'yan ƙasa masu kishin ƙasa, masu kishin ci gaban ƙasarsu, lalle lalle a fito mana da waɗannan masu laifi don mu dilin da su. Yawwa.
A ranka ya daɗe. Wannan aiki ta zo makura. Kuma ni suna na Gaza.
Gaza.
Haka ne. Abin da ya sa ake ce min Gaza, akan harkar aiki na mutane ko kuma hukuma ta gaza gano yadda nake aiki. To lokacin da muka aiki da wani inyamuri baya iya cewa gaza ba, sai yake ce min Gaza, sai aka ce aka sa min Gaza. Kuma harkar aiki irin wannan namu, harkar gano mai laifi ko zakulo shi a da yake a faɗin duniya, idan muka kalla to mun riga mun ga ai
Ba dai wani abin nan ko
Ba komai, ba komai.
duk wani abu a gurin nan mun riga.
Duk mun gama fa. Ci gaba da
Wannan abin da kake gani ɗan tsinin nan, yadda ka san na'urar gano mai laifi aka yi wannan, an da zan ɗora haɓata akan ƙasa, to za ta kawo min rahoton mai laifi yayi nan ko kuma mai laifi zai taho.
a nan ɗin.
A ranka ya daɗe, ba na so ne maka fariya, amma zan gaya maka ainihin tarihi na lokacin da aka yi rigingimin Hitler.
Hitler?
Kuma kwarai kwaran kai daɗe, a lokacin ne na fara fitowa na aiwatar da aiki na a fili kowa ya gani. Saboda haka ka kwantar da hankalinka, waɗannan mutane an riga an gano su, kuma za mu zaƙulo su, kuma za mu bayyana su kowa igansu. Wannan shine za mu tsaya mu wani aiki da muke cewa da shi a aikinmu warkal investigation ko kuma tarwal gano wani mai laifi a gurin da yake aikata laifi, ina aikatawa mu muna kallonsa.
Tarwal?
Shine warkal investigation, ko kuma ka ce masa tarwal investigation.
Ai ko ni da na daɗe ina aikin ɗan sanda. To, na yi sa'a. Kai kuma Yakubu ko?
Wato Yakubu sunana.
Eh.
Lokacin da shi Gaza kafin na yaƙi Shitila. Kafin ni kuma sarauniyar Ingila.
Shitila?
Yes.
Haka ne.
Sarauniyar Ingila ta farko Grand Cat. Kafin ni ta tura lokacin da yaƙi ya ci Hitler. Da ake cewa ya faɗa ruwa, ba ruwa ya faɗa ba. Ni ne na zaƙulo shi na sa shi a cikin botikin ruwa na danna shi. Na fata kafin na hu shi ne a nan na samo Jacob. Sarauniyar Ingila da Jacob ta sana Ingila. So yanzu da aka ni nan ƙasar Hausa sai ake kira na Yakubu. Saboda haka wannan aiki da ka ba mu kafance ni za mu kira shi anti makafi anti robbery petroleum.
Kwarai kuwa. Kuma wazo
Ya.
Kallo criminal.
Criminal offense.
Tunda dole muna kallo.
Amma na taki sa'a.
So saboda haka za mu iya harbi a kowane lokaci.
A ranka ya daɗe. Wannan aiki da za mu yi, ko kuma wannan aiki da za mu shiga a yanzu, shi ne muke cewa da shi anti-makafi, Terrorist robbery criminal agency squad.
Yes.
Na.